Assalamu alaikum wa rahmatullah. Labari da ɗumi sa, shugaban ƙasar Amurka ya ba da warning ga mutanen ƙasar Iran, musamman babban birnin ƙasar Iran, watan Tehran, akan cewa su evacuating tun da wuri. Abin da ya faɗa kenan. A jiya suna kan taro ne wanda ake kira taron G7, ƙasashe mafi ƙarfin tattalin arziki guda bakwai. Daga ciki akwai nan ƙasar France da sauran ƙasashe. Ana yin taron ne a wannan shekara a ƙasar Canada. So ana tsaka da taron, kwana ɗaya ba a gama wannan taro ba ya yanke ya koma ƙasar Amurka. Sannan ya sanar tun kafin ya koma akan cewa cabinet ɗinsa na tsaro su zauna a ɗakin taro, zai same su domin tattauna. So wannan ke alamta cewa akwai yiwuwar ƙasar Amurka za ta shiga wannan yaƙin kai tsaye, duk da cewa dama an san cewa tana ciki. So yanzu za su shiga ne da ƙarfin soja kai tsaye, kamar yadda ya gargaɗi mutanen birnin Tehran akan cewa su bar birnin. So wannan ke nuna cewa Amurka za ta ƙaddamar da hare-hare akan ƙasar Iran. So dama wannan abu ne wanda ƙasar Iran ta jima tana gargaɗinsa akan cewa idan fa kuka sake kuka ƙaddamar da hare-hare a kanmu, so wannan yaƙin zai iya shafar yankin gaba ɗaya, domin ƙasar Iran za ta ƙaddamar da hare-hare a ƙasashe waɗanda sojojin Amerika suke ciki. Dukkanin kusan ƙasashen Gabas ta Tsakiya da sojojin Amurka a ciki, musamman ƙasar su Dubai, Qatar, Oman, kusan gaba ɗaya har ƙasar Saudiya, duka suna da barikin sojoji. Wani bariki ne ba soja, kayan yaƙi ne a gurin da. Assalamu alaikum warahmatullahi. To fa ƙasar Isra'ila ta tsokano tsuliyar dodo. Kamar yadda kuke gani, system ɗinsu ya fara samun matsala, ma'ana na'urarsu da take kakkaɓo makamai ta fara samun matsala, wanda yake kama da an yi hacking ɗinta, ma'ana an yi kutse, an canza wa ƙwaƙwalwarta tunani. Idan aka harbo makami, yanda take aiki kenan, so na'urar sai ta harba ita ma nata makamin, sai su haɗa a sama ya fasa wancan. So a yanzu haka matsalar da ta samu a jiya, idan aka harbo makami, idan ta ji shi yana zuwa, so za su harba nasu su haɗa a sama. So maimakon ya tafi saman, da ya tashi sama sai yo kwana, kamar yadda kuke gani nan, hayaƙin nan tafiye shi ce, na nuna muku kibiya ne. Da ya tashi sama sai kuma ya dawo ya sauka ƙasa, kamar yadda kuke gani yana kan sauka cikin ƙasar Isra'ila, inda ya tashi ba jimawa daga gurin da aka harba shi ya sake dawowa ƙasa. Wannan ke nuna ma cewa akwai matsala a ƙasa. Ƙila an musu kutse ne, aka canza tunanin ƙwaƙwalwar a ita wannan na'ura. Maimakon ta tafi sama ta kakkaɓo makami, sai kuma take dawowa ƙasa take harbin ƙasar Isra'ila inda ba nan aka sa ta tai ba. So wannan abin ya faru da dama, ba guri ɗaya ba, ba biyu ba a ƙasar Isra'ila. Kawo yanzu ana nan dai ana ci gaba da fafatawa, kuma ƙasar Amurka tana shirin shiga wannan yaƙin, wanda idan ta shiga komai zai iya faruwa, yaƙin zai iya dagulewa, zai iya shafar yankin gaba ɗaya, domin ƙasar Iran za ta zage dantse. Domin a yanzu, assalamu alaikum wa rahmatullah, ina mutanen da suke tambaya ta a comment section, menene air defense system na ƙasar Isra'ila, ya yake aiki? So za ku ji cikakken bayani a wannan bidiyon, ya yake aiki da ma duk wasu air defense system na wasu ƙasashe wanda suke amfani da shi. So kamar yadda kuke gani, wannan Iron Dome ne na ƙasar Isra'ila. Ya yake aiki shine yana aiki mataki uku. Mataki na farko, yana da radar wacce take detecting, ma'ana za ta shinshino, za ta gano daga ina makami yake zuwa, an harbo makami, an harbo, eh, yana zuwa. So idan ta gane cewa an harbo makami, sai kuma mataki na biyu, shi kuma control system zai gane wannan makamin idan ya zo ina zai sauka, sannan wace illa zai, wace barna zai yi. Idan ya gano haka, shi kuma wannan launcher kenan mai harba makami, ita za ta harba ne, sai ta harbo. Wannan shine makami, abin da suke nufi shine makamin makiya kenan idan suka harbo shi zuwa ƙasar Isra'ila. So sai ya harba, idan ya harba sai su haɗa a sama, sai ya fasa makamin da aka harbo, zai hana shi sauka kenan. So idan ya harbe shi ya fasa shi a sama, wannan ba yana nufin cewa ƙasar Isra'ila ta zama a kare ba 100%. Za su fashe ne dukansu biyu, za su sauko ƙasa. Idan suka sauko ƙasa, wuta ce da bama-bamai a ciki, zai fashe, zai ƙona wasu ko zai ruguza gidajen wasu. Kaga kenan kawai raguwa dai impact ɗin yayi, amma bai hana shi ya cutar da ƙasar Isra'ila ba. So baya ga haka akwai makamin da zai zo, wannan abin ba zai iya tare shi ba, ko ya harba ba zai masa komai ba. Wani bin kuma akwai maneuver, zai kauce mishi, idan ya zo ba za su iya haɗuwa ba a nan sama, zai goce, zai sauka a ƙasar Isra'ila ne. To kamar yadda na muku bayani na ce yana da mataki uku. Na farko shine radar. Radar, idan baka san menene radar ba da Hausa, A taƙaice dai, akwai kwanakin ba wani yaro matashi ɗan jihar Kano ƙarami wanda ya wani gilashi wanda yake taimaka makafi, yana da sensor, yana da abin da yake shinshina. Idan aka sa shi aka tunkari bango, zai sanar da kai cewa akwai abu mai hatsari a nan gurin, don haka kai baya. So haka ita ma radar aikin da take yi kenan wannan. So tana shinshino makami, sai ta sanar da wannan, ita kuma sai ta gane nisan shi ko ina zai sauka. Shi kuma wannan makami ne a ciki, sai ya harba ya je ya harbi wannan. Muku gwari-gwari, kamar mutum ne ya jifa sama. Idan ya jifa sama, kai kuma sai ka jefi jifan nashi a sama, sai su fashe. Ma'ana hogen nashi idan ya jifa ya jefa, kai kuma ka jefa naka, sai su fashe a sama. So idan suka fashe suka faɗo ƙasa dai za su faɗo, ba su tsaya a saman ba. Idan suka faɗo ƙasa, idan da mutum a gurin suka same shi, ba zai ji ciwo ba. So wannan ke nuna ma cewa idan wannan makamin Isra'ilan ya kakkaɓo makami, so ba yana nufin cewa zero matsala ba, akwai matsala, sai dai ta ragu. Sannan kuma ba kowanne makami yake iya harbowa ba, akwai wanda suke penetrating su wuce su sauka a ƙasar Isra'ila. Mun gani a 'yan kwanakin nan, kowa ya ga bidiyo kaɗan daga cikin abubuwan da suka faru, domin ba kowanne ake bari a gani ba.